Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Marubutan mu, wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision na FM mita 92.1 tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Muna da cikin littafin nan ne na Sibil da Baka wanda Zainab Dahiru Wawo Zidi ta wallafa. Mun tsaya daidai inda
Ta girgiza kai, yanzu kika fara kuka, daman kin daina wahalar da hawayenki a banza, saboda yanzu farawa aka yi. Ba mu san abin da gaba za ta haifar ba. Mutane muka hango tsakar gida, ai ban sanya aka yi ba, na ganni ƙofar ɗaki, hanjin ciki na suka kaɗa. Wa ya nuna wa Gimbiya gidan nan? Na fita ƙofar ɗakin daga waje. Gani na ya ƙara tada mata hankali, ranta ya ƙara ɓaci.
Yanzu kuma shirin zai ci gaba.
Ina ƙazamar mamarki? Yadda ta faɗi maganar ya sanya gabana ƙara faɗuwa ƙwarai. Anya zan ɗauki cin mutuncin iyaye? Ya na iya? Ai dama inna ta ce sai mun toshe kunnenmu. Motsin inna na ji a bayana tana faɗin gani nan. Ta nuna ta da yatsa. Ba asiri ba, wallahi ko tsafi kike yi da baƙar jaɓa. Matalauciyar yarki mai kama da aljanu ba za ta aure shi ba, munafuka. Tsautsayi ya sa inna ta ƙara matsawa gabanta tana ba ta haƙuri. Aiko sai ta ƙunduma ma inna wani mugun zagi ba tare da ta girmama ta ba. Ta ci gaba da cewa zan nuna maki cewar sarki da talaka akwai bambanci. Sai kun raina kanku a garin nan. Matsafa kawai. Maganar ta daki zuciyata, anya za mu iya shanya wulaƙancin su Gimbiya? Maganar ta tunzuro zuciyata, tsanar shi ta bijiro min ganin shine musabbabi. Ƙarar marurrukan da suka sauka kuncin mama ya sanya na yi firgigi. Tana tangal-tangal na rirriƙe ta, gabana yana faɗuwa kada ciwon ta ya tashi. Ai kuwa nan da nan na fara shashsheka ina ƙoƙarin tashi ɗauko mata magani. Na ji muryar Gimbiya tana faɗin a dake mu. Ko ta ina duka muke ji. Maza da mata sa Aisha sai kuka suke yi ganin an fidda mana jini daga ni har innar. Duk ba wannan ta dame ni ba. Ciwon inna da ke ƙara galabaitar da ita ya addabe ni. Amma rashin tausayi da imani ba su ƙyale mu ba sai da suka kai mu matuƙa wurin galabaita. Tuna inna ta some, rai na niyyar fita. Ganin haka suka bar gidan, jini na fita a hannuna da goshina. Na rarrafa na ɗauko mata maganinta, Sumayya ta ɗebo ruwa suna watsawa ina shaƙa mata maganin. Cikin ikon Allah, Allah ya farfaɗo ta. Amma hannunta ya ƙi motsawa, ihun sa Aisha ya tara mana jama'a lokacin su Gimbiya sun tafi. Abin ka ga safiya ba kowa ya fito ba a lokacin. Malam Bala ya kalli hannun ya ce kamar karaya. Ina ta rintsa ido cikin raɗaɗi suka kama ta, ta miƙe hannun ya yi baya. Sai kawai ta ƙara zubewa tare da yin wata ƙara. Ni ma na kurma ihu ina mai tallabe da ita. Jama'ar wurin suka ruɗe, wasu suka ruga kiran mai ɗori kafin su dawo muka ga bataliyar abokansa tun daga waje suka hango gidan danƙam, don haka suka yo ciki a kiɗime. Ba su jira komai ba suka ɗauki inna zuwa asibiti. Tuni ya tasa ƙeyar sa Aisha, daman ni tun shigowarsu ya riƙe hannuna yana jero min tambayoyi. Ba ni iya yi masa fitsara, da yau ya ji ɗaya da ɗaya bayan kunnensa, to matsalar ba ni iya manta alherinsa gare mu. Kafin mu isa, ni ma zazzaɓi ya rufe ni ringis. Ni asibitin ma tsoro ta bani saboda kyawunta. Cikin 'yan mintuna aka shiga da inna ɗakin tiyata, ni kuma aka bani ɗaki da gado. Allura biyu aka yi mani, sai magungunan da na sha. Don haka diresin ɗin da ake yi mani ban ji zafin shi ba, goshi da hannu na ƙolan da aka dinga kwaɗa mani. Gurin kare dukan ne da hannu suka karya ta. Ƙwalla suka zubo mani. Kai, Allah dai ya isa. Bacci ya ɗauke ni sai kusan ƙarfe 3 na farka. Garin da ke kallon nawa na ga inna kwance ita ma tana sharar bacci. Su huɗu ne zaune, Aisha, Sumayya da Sahabi da kuma Sadauki. Amma shi tsaye yake ya jingina bayansa da bango. Ƙafafunsa ya rungume hannayensa duka a ƙirji. Gaba ɗaya suka taso zuwa bakin gadon, na yi saurin mai da idanuwana na rufe saboda wani abu da nake jin yana harbin zuciyata. A hankali na ji ana magana kusa da fuskata. Ki yi haƙuri ki tashi ki sallah saboda lokacinta yana shuɗewa kuma komai ya zafi maganin shi Allah ne. Da sauri na buɗe ido na jin muryar Sadauki. Ya kaɗa mani kai, sannan ya kalle ni kafin ya maido kallonsa gare ni. Muna tausaya maku, an ci zarafinku da yawa.
Kuma dole mu yi gaggawar ɗaukar mataki a kan wannan cin fuska da wulaƙancin, yayi yawa, they have crossed their limit. Ya ƙara maganar da Turanci da ban fahimci abin da yake nufi ba. Sai Sahabi ke faman yi mani, na rasa wanda zan ji da shi. Yarima kuwa har lokacin ya kasa cewa komai, yana inda yake, da alamu idanunsa na kaina, amma na kasa ɗaga ido in kalle shi. Bayan na yi sallah suka fitina mani dole sai na ci abinci, haka na daure ba da son raina ba na cusa kaɗan. Sahabi ya kalli Sadauki, "Mu je ko?" Shi kuma sai ya kalli sa Aisha, "Ku zo mu je waje mu yi kallon harabar." Turo ƙofar da aka yi ne ya sa maganar makalewa. Saura kaɗan na kwasa da gudu, wata hamshakiyar mata ce ta shigo da dogarawa huɗu bayanta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane fuskar Yarima ce, bambancin tana mace shi kuma yana namiji. Sadauki da Sahabi suka zube ƙasa suna cewa, "Barka da isowa, mama." Ne saurin sun koyar da kaina ƙasa ina jin ta amsa ƙasa ƙasa. Lokacin da ya taho daga tsayuwar da yake yi, sai kawai ya faɗa kafaɗarta ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma ta sanya hannu tana ɗan bugun bayansa alamar rarrashi. Ta kamo hannunsa zuwa gadon da nake. Ga mamaki na ta zauna kusa da ni, shi kuma yana kusa da ita. Ma'ana mun sanya ta a tsakiyar mu. Na saurin sauka ƙasa na zauna daidai kusa da ƙafafunta. Ina kallon dogarawan nan suka fice, da alama umarni aka basu. Ta kalli Sahabi ta yi murmushi, "Dawo ka zauna a nan," ta nuna inda na tashi. Na girgiza kai kawai ina mamakin zuwanta a wannan lokaci. Ta yi shiru kamar yadda ɗakin ya ɗauki shirin. Cikin dabara Sadauki ya fidda Sumayya waje, sannan ya dawo aka yi komai da shi. Ta gyara murya, "To ni yanzu me zan yi maka, Hamid?" Kamar dama yana jiran wannan tambaya ne, ya kalle ta ido jawur cikin matsananciyar damuwa. "Mama, duk duniyar nan baya ga Allah bani da wani gatan da ya wuce ke. Wallahi bani jin daɗin zuciyata, ki dubi girman Allah. Ki raba wannan auren nawa da Gimbiya, bani ƙaunarta da duk wani abu wanda ya shafe ta. Ba zan iya yi maka wannan alƙawalin ba saboda mai martaba ya bar wasicci. Ko bayan ransa idan baka auri Farida ba bai yafe maka ba." Ta katse shi da haka. Ya sassauta murya cikin tashin hankali, "Mama, yarinyar nan bata da hankali, ki dubi inna." Ya nuna mata ita da hannu. "Sun karya ta, sannan ki dubi raunukan da suka yi wa Humaira da innar kanta. Shin sarauta hauka ne, mama? Ni na ce ina son yarinyar nan, wallahi har yanzu ban samu wata amsa daga gare ta ga abin da ta yi musu ba. Shin me zai hana zuciyata bata buga ba? Kina ganin wanda ya yi wannan aika-aikar ba zai iya kisan kai ba, mama? Kafiya gare ka, Hamid. Ina jiye maka fushin mahaifinka, ka san cewa ba zai taɓa amincewa ka auri wacce ba jinin sarauta ba." Gabana ya buga da ƙarfi, ta ci gaba da cewa, "Zuwan nan kaɗai ya fahimtar da ni wani abu. Wallahi na yaba da kunya, hankali da kuma natsuwarta. Kana da tabbacin kai sarki ya bar wasiccin ka gaje shi. Matuƙar ka dage da wannan ra'ayin, lalle sarauta za ta fita daga hannunka har abada." Wani abu na ji ya tsikare ni cikin rai. Jikina ya yi sanyi laƙwas. "Mama," ya kira sunanta cikin wani yanayi, ta amsa tana kallon shi duk ta damu. "Duk duniya babu wanda ya san damuwata, halina da kuma al'amurrana kamar ke, saboda ko tari zan yi ko na yi bayan idon ki sai na sanar da ke. Don haka nake son ki bani mafita a yau don Allah, mama, wallahi zuciyata na mani zafi." Ina kallon Sadauki ya matso kusa da shi ya dafa kafaɗar shi, daidai lokacin kuma inna ta buɗe ido. Na miƙe da sauri zuwa gare ta, amma duk da hakan ya riga ni isa. A hankali mama ta matso ita ma. Inna ta kalle mu duka uku, sai na ga ta yi murmushi. "Sannu, ya ƙarfin jikin ne?" mama ta faɗi tana duba hannun da ya kare. Da sauƙi, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi zaune, muka kama ta har da mamar. Ta zauna saman gadon, ganin haka ya sa na ɗan ja baya na jingina da bango ina kallon, sai ƙoƙari yake yi mu haɗa ido amma na ƙi yarda. Mama ta dafa hannunta, "Sannu, inna." Murmushi kawai ta yi. Ganin haka ta fara magana, "Don Allah ku yi haƙuri, lalle an zalunce ku kuma an tauye maku haƙƙi. Amma don Allah ku yi haƙuri." Shiru inna ta yi tare da kawar da kai. "Ba zan gaji da ba ku haƙuri ba. Kuma wallahi yanzu haka ina jin ku har cikin raina, domin duk abin da Hamid zai so dole in so shi, kamar yadda nake ƙin abin da baya so. Na yi farin ciki da na waye gari na ga cewar a yau Hamid ya sami wacce ta yi masa, kuma ya furta yana ƙaunarta da bakin shi. Abin da na daɗe ina mafarkin gani yau gashi Allah ya tabbatar min da shi a zahiri, saboda kowa ya yi tunanin watakila yana da rashin lafiya. Babba kamar shi a ce bai san so ba, kullum maganarsa ɗaya ce bai sami irin matar da yake so ba.
Don har dariya muke yi masa tare da 'yan uwansa idan yana siffanta mana yanayinta. A gaskiya na gaskata wasu halayen ga Humaira don zaman nan da muka yi, na san Hamid. Ni ce mahaifiyarsa, na kuma san waye shi, wallahi ba zan taɓa jayayya da ƙaunar da yake mata ba, domin na tabbatar da gaskiya ne daga Allah. Kamar yadda na yi wannan farin ciki, abin mamaki kuma wani ɓangaren na fi kowa baƙin ciki. Dalilin faɗar haka da na yi kuwa shine lokacin da Hamid ya tsinci kanshi da ƙaunar wacce yake mafarkin samu koyaushe, lokacin ne mahaifinsa ya sha alwashi a kan shi. Na san mahaifin Hamid, na gaskata tsatsauran ra'ayinsa akan duk abin da ya kafa wa doka. Mutum ne mai zafin gaske kuma mai kishin sarautar shi, ba zai taɓa amincewa talaka ya shigo masarautarsa ba da sunan haɗuwar jini. Duk ƙaunar da yake wa zai iya yafe shi akan wannan. Ba ni ba, hatta inna sai da ta razana da wannan furuci. A hankali na silale ƙasa na zauna, jikina ya ɗauki zafi sosai. Ta ci gaba da cewa, shi yasa abin da ya bani tsoro matuƙa a yau ya tada mana hankali, jin kalaman da yake faɗi mana a waya, na tabbatar zai iya aikata abin da ya fi haka. Ta kalli inna, ƙaunar da yake yi wa Humaira ta zarta tunanin kowa, amma zan ba ku shawara guda. Mu duka mu dage mu dinga roƙon Allah kamar yadda ya haɗa wannan soyayya, insha Allah da yardarsa zai warware mana komai cikin sauƙi. Idan abin da zai yiwu ne, ya fi mu sanin tsarin da zai yi mana. Haka idan ba zai yiwu ba. Ta dafa kafaɗar inna, don Allah mu yi haƙuri, insha Allah wata rana sai labari, kada mu yi shishigi. Mu guji yin jayayya da ikon Allah. Na yi imani mai kuɗi da talaka, sarki da bawansa, duk Allah guda suke bautawa. Kuma babu wanda ya fi wani wurin Allah sai wanda ya fi tsananta tsoronsa da tsare haƙoƙinsa da ya shimfiɗa mana. Zan tafi domin na halarci bikinsa gudun ƙara faruwar wani tashin hankali. Kuma shi ma ina son ya tafi domin zamansa a nan wani abu ne daban. Ni zan bar waɗannan za su kula da ku kamar ina ta kalle ta, insha Allahu ba za mu ƙara kwana a nan ba, yau za mu tafi gida. Da sauri ya ɗago kai, gaskiya mama, babu inda zan je. Gobe idan an kai amaryar na taho da daddare, a yi buɗar kai da ni washe gari. Dole in tsaya kula da lafiyar su inna, domin ni ne musabbabin faruwar komai. Inna ta girgiza kai cikin damuwa, ko kaɗan ba za ka yi wannan ɗanyen aikin ba, wallahi mun yafe duniya. Ni inna ban yafe wa kaina ba. Dakata yanzu, ya kake son a yi? Wane irin so ne mama ke yi mashi da ba ta son ɓacin ran shi? Ƙoƙari take yi ta masa yadda yake so. Ya bata fuska, a ƙyale na zauna da inna, gashi tafiya ta ta sanya ta ce gida za su tafi suma. Murmushi inna tai, na rantse da Allah ba wannan ne dalili na ba. Kawai asibitin ne bani son zama. To ai ba a gama duba ku ba inna. Ta shiru bata tanka ba, Sadauki ya ƙara maimaita mata. Ta kaɗa kai, ba wani abu, zuwa yaushe za a sallame mu? Ya langwabar da kai, nan da kwana 4 da an kwance ɗaurin. Ta kawar da kai, Allah ya nuna mana. Duk suka amsa da abin. Mama ta miƙe, zan bar mace biyu su zauna da ku har a sallame ku. Za su rinka zuwa suna siyo muku abinci da duk wani abu da kuke buƙata. Ta ɗora bandiran kuɗi saman kafar inna. Ga wannan, ko wani abin ya taso. Allah ya ba da lafiya. Har ta fita bai motsa ba. Inna ta kalle shi tana faɗin, tashi ku tafi. Allah ya ba da sa'a. Mun gode. Saura kaɗan ƙwalla su zubo mashi. Ya kalle ta ya ce,